Imamu Muhammadu al-Bakiru, shi kuma Imamu Muhammadu al-Bakiru shine dan Imamu Zainul Abidina. Shi kuma Imamu Zainul Abidina dan Imamu Husaini ne, shi kuma Imamu Husaini dan uwan Imamu Hassan ne. Wato su biyun ƴaƴan Ali da Fadima, Fadima ƴar Muhammadu Rasulullahi. Madalla da wannan nasaba, kaga nasabar da babu irinta. Ko da za a ce za a iya kawo nasabar ka a ce kai ne dan wane, dan wane, dan wane, har a kai kan Annabi Ibrahim. To dan Allah ka kai wanda za a ɗauko nasabarsa har a kai kan Annabi Muhammadu? Bilasil ma in ka kai kan Annabi Muhammadu ne, in ka ci gaba da tafiya za a je kan kanwa, kan Annabi Ibrahim din. To kaga wanda ya samu nasabar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi ma'ana ya samu har nasabar masu Annabi Ibrahim. Amma wanda ta Annabi Ibrahim kawai ya samu, to ya rasa ta Annabi Muhammadu kenan. To kaga ba za su haɗu ba ai ko? Wani malami, Allah ya jaddada masa rahama, Malam Mukutare a Tamma, ina jin an san shi ai ko? A nan fage yake da zama, bawan Allah, mutumin kirki, bakadire ne, amma mai sallama wa ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana yi wani bayani har aka rubuta a jaridu, kuma ya tsaya akan wannan bayanin nasa kyam. Aka yi masa barazanar duniyar nan, ya ƙiya janye daga wannan. An samu bayanin cewa ma har ya rasu ba a danka masa takardarsa ta PhD ba, kuma ana ganin wancan bayanin da ya yi shine suka ce kar a bashi kawai. To yanzu idan Allah ta'ala ya bashi PhD a wurin, ina da PhD a fayil ɗinsa na wurin Allah ta'ala, idan jami'ar Bayero ba su bashi ba sai mun san maganar da ya yi, cewa ya yi halayen Annabi Muhammadu, wato cewa ya yi alayen Annabi Ibrahim duk da girmansu, kuma duk da cewa akwai annabawa a cikinsu, to ba su kai darajar alayen Annabi Muhammadu ba. Kun lura maganar ko? Cewa alayen Annabi Ibrahim duk da darajarsu kuma har da ma annabawa a cikinsu, amma darajarsu ba ta kai ta alayen Annabi Muhammadu ba. Aka yi masa ca, aka ce kana nufin sun fi annabawa kenan. Abinda mutane ba su gane ba, ka gane aiko, shine cewa Allah ta'ala shine yake raba falala yadda ya ga dama. Ko baka lura ba? Shine mai yi yadda ya ga dama, shine yake rabawa, shine ya bawa alayen Annabi Ibrahim darajar da suke da ita, kuma shine ya bawa alayen Annabi Muhammadu darajar da suke da ita. Ko baka gane ba? Babu wani abin mamaki a ce wannan annabi ne, amma ga wani daga cikin zuri'ar Annabi Muhammadu ya fi shi. Ba a ce shi wannan na biyun na alayen Annabi Muhammadu shi ma annabi ba ne, amma Allah ya masa ni'imar da ta fi ta wancan annabin. Ko ba haka ba? Irin wannan yana faruwa, ya sha faruwa. Alal misali, ai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ranar gobe kiyama sai da Fadima, amincin Allah ya tabbata a gare ta, idan aka tashi alkiyama, kowa aka tashe shi mala, aka busa wa kowa da kowa rai, za a taru a filin alkiyama burjik da mursalai da annabawa da bayan Allah na gari da kowa da kowa, da mumini da musulmi da kafiri da kowa da kowa, kafin a yi hisabi. To sai a yi shela, sai mala'iku su yi shela, sai a ce ya ku wannan taron mutane, a ce kowa ya dukar da kansa, Fadima ‘yar Muhammadu Rasulullahi za ta wuce. Sai kowa ya haka. A wata ruwayar kuma cewa za a yi kowa ya rintsa idansa. Ka gane aiko ko na kisu ru'usakum Ko kuma guddu absarakum, duk akwai wa'annan ruwayoyin. Menene yake faruwa? Sai a ce Fatima yar Muhammadu Rasulullahi za ta zo. Ita wannan ruwayar bata ce banda annabawa ba, kowa zai su da kansa. To dan Allah ne ka fahimta kai? Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kawo hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda aka ce ranar gobe kiyama akwai wani mambari na haske da za a yi shi. Akan mambarin mutum biyar ne: Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ali, Fadima, Alhassan wal Husaini. Shehu Tijjani, akwai hadisin dama shi sharhi yayi. Shehu Tijjani ya ce a ranar wato ya gabi humul anbiya war mursaluna, hatta annabawa da manzanni sai sun dinƙaiwa wa'yancan mutum biyar ɗin gibɗa. An san gibɗa? Gibɗa ita ce hasadar da ba haram ba. Hasada iri biyu ce. Hasada ta haram, ka ga mutum da wata ni'ima da Allah ya bashi, ka ce ina ma ya rasa. Kamar ka ga mutum da wata tsaleliyar shadda ya sa mai tsada farasal, sai ka ce ina ma ya haɗa kwata ta yi gashi gashi. Wato kaga shi ne wannan hasadar yana so ne kowa ma ya rasa. To haramun ne wannan. Ka ga mutum da wata ni'ima da Allah ya masa ta duniya ce ko ta lahira, sai ka dinga fatan ina ma ya shi ma ya rasa, tunda kai ma baka da ita, kowa ma ya rasa. To wannan haramun ne. Amma hasada wadda take halas shine ka ga mutum da wata ni'ima wadda Allah ya masa, ka ce ina ma ni ma na sami irin wannan, babu laifi. Ka ga mutum da ilimi, ka ce oh suwana alhamdulillah Allah ya ba shi ilimi, ina ma ni ma na sami irin wannan. Ka ga wani sha'iri yana zazzago wato ainihin baitoci, yana kara musulunci da dakarun musulunci, ya burge ka, kai kuma baka iya waƙa ba, ka ce kai ina ma ni ne sha'irin nan, wallahi ya burge ni, ka taso ka dan liƙa wani abu ma. To wannan halas ce wannan, ka gane. Ka ga mutum da wata ni'ima da Allah ta'ala ya masa, sai kai burin ina ma kai ma ka samu irin wannan ni'imar, ba wai ina ma ya rasa ba. To irin wannan ne a filin alkiyama zai faru. Idan aka ga Annabi Muhammadu da ‘yarsa Fadima da Ali dan Abi Ɗalibi da Hassan da Husaini akan wannan mambarin suna kallo, kowa kowa yana hango su ana Allahu akbar, Allahu akbar, ka gan su malam, ka ga wannan kenan, wannan kenan. To sai kowa ya rinka burin ina ma shi ma idan zo ko da ƙasa ƙasa dan raba ne ko ya ne ya ci albarkacin su, ko ba haka ba? To kaga wanda aka yi masa haka a filin alkiyama, da akwai wanda ya kai shi ko wanda ya fi shi, shi ma da ban gan shi a wurin ba, ko ba lura ba. Saboda haka a halitta Allah babu ya su mu kwalla salati ga Annabi da alayensa. Imamu Ja'faru Sadiq ɗansu ne. Imamu Ja'faru Sadiq, kamar yadda kuka ga kuka ji jerin, in ka ɗauko daga shine ina shine ma'asumi na bakwai kenan. In ka ce manzo, ka ce Imamu Ali, sai da Fatima, Imamu Hassan, Imamu Husaini, Imamu Zainul Abidina, sai Imam Muhammad, shine na takwas a ma'asumai. A ma'asumai shine na takwas, amma a imamai shine na nawa? Shine na nawa? Shine na shida kenan. In kana ƙirga ma'asumai za ka fara daga kan manzo da sai da Fatima ka ci gaba da tahowa. Amma idan kana ƙirga imamai, to daga kan Imamu Ali za ka fara, sannan sai ka zo kansa. Wannan gwarzo, wannan jarumi ya yi.